Akwai wani yaro da aka yi a ƙasar Saudiya wanda Sheikh Muhammad Saleh Al-Munajjid rahmatullahi alai ya kawo tarihinsa a wani littafinsa na Ahkamu Birrul Walidain a shafi na 23. Yaron sunansa Muhammad. Mahaifiyarsa na da tabuwar hankali, bi ma'ana abinda ba shi tana da hauka, amma bai gajiya ba a hidimarta da tarbiyyarta. Likita tana asibiti take cewa ina zaune asibiti sai na ga mutum ya zo da wata tsohuwa, yana janta, tana fisge hijabin za ta buɗe tsiraici, yana kamawa yana rufe mata, tana zaginsa yana murmushi yana dariya, yana shigo da ita ta tofa masa kaki a fiska, ya yi murmushi ya yi dariya ya gode ya mata murmushi. Suka shigo gaba na inji likita, ta ce masa man hadihi, wace ce wannan? Ya ce ummi, mahaifiyata ce. Me ke damunta? Ya ce tana da taɓuwar hankali ne. Yaushe ta samu taɓuwar hankali? Ya ce a haka ta yi ciki na ta haife ta. Tun ina shekara 10 ni nake mata wanka, ni nake kula da ita. In ta kwaɓe kayanta ta fita waje, ni nake shigowa da ita in mayar mata da kayanta. Yau shekara na 33, shekara 23 a cikin wannan nake. Ban taɓa jin na gajiya ba, ban taɓa jin abun ya dame ni ba, kuma ba ni da niyyar na daina. Ta juya da ya ce uwarsa ne, ta kalle ta ce ƙarya kake, fashe da dariya. Ta ce na ce maka ka kai ni Makka. Ya ce ba zan kai kiran Alhamis in Allah ya yarda. Me za ki? Ta ce zan yi umra. Likita ta juya ta kalle shi. Ta ce masa tun da mahaifiyarka na da taɓuwan hankali, Allah ya sauwaƙe mata umura a kanta, ba ta da taklifi. Ya ce tun da tana buƙata ni zan kai ta insha Allah, ba na bukacin ta bukatu wani abu daban mata ba. Likita ta kalle shi ta ce yaro matashi, ai bata ma san ita uwarka ba ne. Ya kalle ta ya ce in bata san ita babata ba ce mamata ne, Allah ya sani. Shi Allah ya sani, don haka zan mata. Ka duba Ahkamu Birrul Walidain shafi na 23. Kisa ce mashhuriya a Saudiya wanda malamai hatta a khutab na Juma'a suna yawan magana a kanta. Haka ya zauna har a lokacin shekara 23 yana hidima wa babarsa, tana cikin hauka bai dame shi ba.